karanta shi da ikhlasi, ba don wata duniya ba, ba don wata buƙata ba, ba don wata damuwa ba, ba don komai ba. Babu laifi a yi karanta Alƙur'ani a roƙi Allah, Allah ya yaye matsala. Ana tawassuli da karatun Alƙur'ani wajen yaye matsaloli, kai ana tadawi ma bil Qur'an, ma'ana warkar da ciwo da Alƙur'ani, duk ana yi. Amma wallahi duk mutumin da ya ɗauki Alƙur'ani a matsayin wata hanya ta neman duniya ko wata hanya ta yin wani abin da Allah bai yarda ba, wallahi summa tallahi Allah ba zai bar shi ba. Da haka masu Qur'an festival, ku yi hankali kada shaidan ya zamar da ku ku ɗauki wata hanya wacce musulunci bai yarda da ita ba. Matuƙar karanta Qur'ani da za a yi a taro na Qur'an festival bai da alaƙa da ikhlasi da tafarkin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ma tare da wannan abu. Na so mu sani Qur'ani ba dan haka aka saukar da shi ba. Wallahi summa tallahi jama'a, a wannan gajeriyar khutba da bata wuce minti 40 ba in mata kai, wallahi ban isa in gaya muku ɗaya bisa ɗarin daraja da ainihin wato albarkar da Allah ya tara a cikin wannan littafi ba. Sai dai in faɗi iya abin da zan faɗa, ka je ka saurari wasu malamai kuma. Daga cikin ladabi na karatun Alƙur'ani, an yakuna alqari'u ala taharati, wanda zai karanta shi ya zama akan tsarki, saboda Qur'ani ya tabbatar da haka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Suratul Waqi'a, ya ce innahu laqur'anun karim, lalle Qur'an ne mai karamci, fi kitabin maknun, wanda an ciro shi daga littafi mai bango wanda aka killace shi, shine Lauhul Mahfuz, la yamassuhu illa almutahharuna, babu masu taba shi sai masu tsarki. Su malamai sun fassara da cewa Lauhul Mahfuz ake nufi, amma dai ala ayyi halin akwai malaman tafsirin da suka ce Qur'ani ake nufi. Kuma ya tabbata kamar yadda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwadda daga Abdullahi dan Abubakar dan Muhammad dan Amr dan Hazmin, anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm, littafi ko wasiƙar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya aika wa Amr dan Hazmin, daga ciki ya ce Allah ya masa alqur'ana illa tahira, kar ya yadda ya taba alqur'ani in ba yana da tsarki ba. Wannan kaɗan ne daga cikin dalilai da suke nuna cewa ladabin karatun Alƙur'ani, daga cikin ladabin bayan ikhlasi, to a karanta shi da tsarki. Tsarkin nan kuma guda biyu: tsarkin jiki, da tsarkin gurin da za a karanta, da tsarkin tufafin da za ka sa lokacin karanta shi. Tsarki na biyu shine tsarkin zuciya, shine wanda muka fara da farko, al-ikhlas. Abu na uku daga cikin ladabin da ake so a kula da shi wajen karatun Alƙur'ani, an yalbisa alqari'u afdalus siyabi, wanda zai yi ainihin wato karanta Alqur'ani ya sanya wato tufafin da yafi kowanne kyau in so samu ne. In baka samu ba, amma dai ka tabbatar wanda ka saka ba tufafi ne dan baraso su wanda bai da kyau ba. Ka samu tufafi masu kyau ka sanya. Yasa aka samu Imamu Malik, Allah ya masa rahama, idan zai fito ba da darasin hadisi sai ya fito yadda yake so, amma in aka ce ɗaliban Ƙur'ani ne suka fito, Imam Maliku sai ya yi wanka, ya yi tsarki, ya fesa turare, ya sa malin malin, ya sa ga kaza, ya naɗa rawani, sannan sai ya fito, takriman wa ta'aziman wa tajlilan lil Qur'an, dan karramawa da mutuntawa da ba da daraja wa Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul A'raf, ya ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ainihin wato ƴaƴan Adam musulmi, ku riƙe adanku yayin tafiya kowane masallaci. Daga cikin malaman tafsiri sun fassara inda kulli masjidin ay inda kulli ibadatin wa inda kulli salatin. Duk lokacin wata sallah, duk lokacin wata ibada, to ya zamanto tufafin jikinka ba tufafi ne wanda bai da kyan gani ba. Ina fata an fahimta. Wannan yana daga cikin nau'in ibada, ko babu nau'in ibada da kai a zauna a karanta Alqur'ani. Dan haka idan za ku karatun Qur'ani, ku sa mafi kyawun tufafi. Ladabi na huɗu, isti'malus suwak. Ana buƙatar kafin ka karanta Alqur'ani ka samu aswaki ka goga a bakinka tukunna kafin ka ainihin wato karanta Alqur'ani. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza tasawwaka ahadukum thumma qama yaqra'u tafa bihi malaku yastami'u alqur'ana hatta yaj'alu fahu ala fihi. Idan ɗayan ku ya goga aswaki sai ya zo yana karanta Alqur'ani, mala'ika zai zo yana ta gewaya shi, shi yana ta tilawa ko yana musaffa, amma mala'ika na kewaya hinji Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallama, wannan mala'ika ba zai gushe ba yana kewayawa, yana matsowa kusa da shi har sai ya sa bakinsa a bakin mai karatun Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, fala takhruju ayatun min fihi illa fi fil malik mara. Ba wata aya da za ta fito daga bakin mai karatun nan face direct tana wucewa cikin bakin wannan mala'ika. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana. Da haka Annabi ya ce ku dinga goga aswaki kafin ku karanta Alqur'ani. Wannan ɗaya ne daga cikin ladubban Alqur'ani. Ina 'yan Qur'an festival, duk kun san da waɗannan abubuwan? Kuna sane da irin waɗannan dokoki da malamai suka yi istinbadin su min dimnil ayati wal ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cikin ayoyin Alqur'ani da hadisan manzan Allah? To ayi hankali kada a maida Alqur'ani wani ɓangare na biyan wata buƙata ta duniya. Allah bai sauke mana Qur'ani dan wannan ba. Abu na biyar daga cikin ladubba, an yasta izal qari billahi minash shaitan arrajim. Mutum idan zai yi karatun Qur'ani ya fara da a'udhu billah, musamman idan zai fara farkon sura ne. Abin idan zai karanta tsakiyar sura ne, ba wai farkon sura ba. In farkon sura ne ana so ka yi bismillah sannan ka yi ta'awuzi. Amma idan tsakiya ne, tsakiyar Bakara, tsakiyar Ali Imrana, to ta'awuzi ake buƙata. Wannan yana daga cikin ladabi na karatun Alqur'ani. Daga ciki akwai albasmala, wato karanta basmala. Fa yajibu alal qari an yuhafiza ala qira'ati albasmala inda ibtida'il qira'a min awwal sura. Malamai suka ce dole kai basmala a lokacin da zaka zo karanta farkon sura. Amma cikin surorin nan banda suratu Bara'a, ita kaɗai ce ya tabbata a sunna cewa in an zo karanta ta ba a yin bismillah. Wannan ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma haka Qur'ani shi ma ya zo kofinsa da muka gada tun daga sahabbai har zuwa yau. To Bara'a ba a rubuta mata basmala a farkon surar ba. Abu na bakwai daga cikin abin da ake so mutane su kula da hina ladabin Alqur'ani shine tartilul Qur'an, karanta Alqur'ani filla filla, tartila. Allah ya ce warattilil Qur'ana tartila, ku rera Qur'ani rerawa. Ba a so ka zo kana karatun Qur'ani wanda ke kusa da kai in har ma ya san Qur'anin ya ji baya fahimtar ma me kake karanta. Irin yadda za ka ga gardawa suna yi, Allah ya saka gardawa da alheri, amma a gyara gardawa, a ji tsoron Allah. Irin masu musaffar dare su kunna lasifika su hana mutane bacci, wanda wannan hima bid'a ne a karatun Qur'ani. Za mu zo mu bayani ko bayan da za ka yi da ni, wallahi bid'a ne wannan abin da kuke yi, ku masu kunna lasifika tsakar dare kuna karatu, ku hana bayin Allah bacci, ku hana bayin Allah bacci. Yasa wata rana Annabi Muhammadu ya zo wucewa sai ya ji sahabbansa guda biyu suna karatun Alkur'ani, Abubakar da Umar. Abubakar yana karatu ƙasa-ƙasa, sai maza Allah ya tambaye, me yasa kake karatu ƙasa-ƙasa kamar ba a jin me kake yi? Sai ya ce, ai wanda nake yi dan shi yana jina. Sai manzo Allah ya ce, to ka dan daga murya amma kar ka damu mutane. Hadisi ne za mu zo mu karanta. Umar shi kuma yana kwallawa da ƙarfi, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi huda, ya ƙarfi. Sai manzo Allah ya ce, Umar, kai kuma yana kana daga murya sama? Yace, ina firgita shaydan ne ya Rasulullahi. Kaji maza. Sai manzo Allah ya ce, a kai kasa kasa, ka rage, ai zaka damu mutane. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammadu. To ina aka samu a zo a kunna lasifika a masallaci a hana mutane karatun Qur'ani? Idan kai magana a ce ka gani kefero ya zama kafiri, baya son karatun Qur'ani. A gidan uwarwa ya zama kafiri? Wallahi bai zama kafiri ba, yana da haƙƙi a kula masa da haƙƙinsa. Ka je Saudiya, su ne sun san irin waɗannan dokokin da irin waɗannan ƙa'idodin zamantakewa. Ka je ka ga yadda suke kula wa mutane haƙƙinsu. Ba kai saka ne ka rasu a nan ba. Ka je kana ta karanta Qur'ani ka damu kowa, ka hana kowa sakat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya nuna shine mutum ya jiyar da kanshi. Malamai suka ce Allahumma illa idan a majalisi ne na karatu, misali a ce aji ne ana koya wa yara karatu, to wannan ba laifi kowa ya je ya karatunsa ya yi yadda yake buƙata. Wannan majalisin ilimi ne kuma bai cikin jama'a yadda za a gallabi mutane. Ban gane ko kun fahimta ba. Amma in dai a gida ne ka je ka kunna rediyo ka ƙure kira'a, wannan ba sunnar manzon Allah ba ne.
Ka damu makota. Wani a lokacin ya dawo bacci zai yi, kuma shi ma baccin ai Allah bai hana ba. Ko ba ko Allah ya hana? Allah bai hana ba. Wani ya tashi yana wani a lissafinsa, duk abin da yake ji yana ɗauke mara hankali, zai hana shi fahimtar me yake yi. Kai kuma ka zo ka saka shi a gaba. In yayi magana ka ce kafiri ne, bai son karatun Qur'ani, kuma ka cutar da shi. Shi yasa na ce muku in dai magana ne kan Qur'ani, wallahi wannan huɗubar ta minti 30 ko 40 ba za ta gamsar da mu ba. Ta iya yiwuwa sai mun sake dawowa wallahi. Amma muna jan hankali ga waɗanda suke wasa da Qur'ani, suke ɗaukar Qur'ani abin wasa, suke ɗaukar sa abin neman duniya, da su yi hankali. Wallahi ba don haka Allah ya sauke Alƙur'ani ba. Haka in har waɗannan taro da ake magana, Quran Festival kaza kaza, ana shiri ne dan ai wani abu na neman duniya da harkar duniya, ba ma goyon baya kuma ba ma ciki. Wannan shine. Haka a koma zuwa ga yadda Allah ya sauke Qur'an da yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane. Wannan shine. Dan haka a yi hankali da wannan al'amari. Ladabi na ƙarshe da zan yi magana kafin mu sake dawowa wala Allah wani sati shine kyautata sauti a lokacin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk mutumin da baya kada Alƙur'ani ya kyautata sautinsa da shi, to wannan ainihin wato bai tare da ni. Sannan a cikin wannan ana buƙatar ka dinga sauraron Ƙur'ani daga waninka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ɗaya daga cikin ainihin wato sahabbai ya zo ya karanta masa Alƙur'ani domin ya ji. Dan da ya zo ma zai karanta mara, ya ce yanzu na karanta ma bayan kai aka saukar, sai ce ina so in ji daga wani na. To komai ƙwarewarka a karatu, komai ƙwarewarka a ƙira'a, ya zama kana sha'awar sauraron na wani, domin duk ƙwarewarka a ƙira'a baka kai Annabi Muhammadu ba. Amma Annabi ya sa ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce karanta mu. Don haka a motarka a ji ka sa karatun Ƙur'ani, a shagonka kana ciniki ka ɗan saka, ka ɗan rage murya daidai yadda zaka ji. Wayarka ka ɗan sa earpiece, kar ka zo tsakiyar jama'a ka kunna karatun Ƙur'ani wasu kuma suna surutu a surrounding ɗinka. Saka a earpiece ɗinka, su ba sa jin abin da kake ji, kai ma ba ka son abin da suke yi. Haka ne ko ba haka ba? Shikenan, ciki lafiya, baka lafiya, nama lafiya, fata lafiya. Kai baka cutar da su ka hana su hirar su ba, sannan su ko ba su cutar da kai suka hana ka sauraron Qur'anin ka ba. Amma ka zo tsakiyar jama'a ka kura bolin, wannan ba daidai ba ne. Za mu zo mu karanta hadisai, kar kai ashariya, ka bari sai an karanta hadisi tukunna. Da kun ka iya yin ashariya kuma ka jawo kanka bala'i. Allah ya sauwaƙe. Da haka ƴan uwa za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Amma huɗubar bata ƙare ba gaskiya. Na so in gama ta a yau amma ba za ta ƙare ba. In Allah ya yarda sati mai zuwa da izinin Allah za mu zo mu ƙarasa abin da ya sauwaka. Amma muna jan hankali da a ɗauki Ƙur'ani a matsayin littafin Allah wanda Allah ya saukar wa Annabi Muhammad, alladhi yuta'abbad bi tilawatihi, wanda ake bautawa Allah ta hanyar karanta ayoyinsa. Wannan ya zama shine babban matsayin Alƙur'ani a gurinmu. To da wannan ne za mu ci ribarsa duniya kuma ci ribarsa a lahira. Amma idan ya zamto mun ɗauke shi wani abin da za mu biya bukatu, kamar yadda bokaye suna amfani da Ƙur'ani wajen biyan bukatunsu, malaman tsubbu suna amfani da Ƙur'ani wajen biyan bukatunsu, da sauran waɗanda suke makiya Allah suna ɗaukar Ƙur'ani su birkita shi, ko a rubuta shi da kaza, ko a rubuta shi da kaza, ko a karanta shi da ribas, ko a karanta shi da baibai, a yi abubuwa na rashin mutunci don neman wata biyan buƙata. To mu nesanta kanmu daga yin mu'amala wacce take kama da irin tasu da wannan littafi wanda yake mai tsarki. Wannan shine nasihar mu, da fatan Allah ba mu ikon ji da sauraro da kuma ba mu ikon aiki. Abinda muka faɗa daidai jama'a Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah shi yafe mana. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa, Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, iyalinsa ba ta da lafiya, yana buƙatar mu sashi addu'a. Muna addu'a Allah ya ba wannan baiwar Allah lafiya, Allah ya yaye mata wannan matsala da take damunta. Sannan kuma game da issue na saka sola da muke shiri a wannan masallaci, Malam Abubakar Sadiq Pharmacy ya tura gudunmawarsa ₦500,000. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma muna ƙara jaddadawa cewa maganar saka solan nan magana ce wacce tana nan har yanzu, ko muna fatan wasu bayan Allah za su zo su taimaka domin yin wannan aiki. Allah ba mu ikon yi, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa har a samu a yi wannan aiki. هذا هو ما عندنا بالله التوفيق، فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوم.